Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya kakkaɓe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala Rasulillah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a sabon zango cikin shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wacce aka fi sani da NAHCON, ta shirya take kuma kawo muku a daidai wannan lokacin kowane mako. Sunana Fatima Umar Bolori. Jama'a masu kallo, a wannan satin za mu gabatar muku da sabon shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, wato Malam Jalal Ahmad Arabi, inda za ku saurari tattaunawa da ya yi game da ƙudurorinsa da shirye-shirye game da aikin haji mai zuwa. Jama'a, a dakace mu.
Yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan zaure na masu ruwa da tsaki a cikin shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato NAHCON, ke ɗaukar nauyin kawo muku a wannan tasha mai albarka. Kamar kullum, sunana Suwaiba Ahmad. To, wannan zaure dai yakan zaƙulo waɗanda suke da ruwa da tsaki ne, kamar yadda sunan zauren ya ambato, a game da shirye-shiryen aikin haji a Najeriya. Kuma kamar yadda kuka sani watakila, a kwanakin baya a Najeriya an samu sauye-sauye da a hukumomin gwamnatin Najeriya, kuma mu ma a nan Hajj Commission ba a bar mu a baya ba, mun samu sauyin shugabanci. Don haka a yau baƙonmu na musamman a zauren shine sabon shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, wato Malam Jalal Ahmed Arabi. Ko da yake kada in yi azarbaɓi, an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, bari in ba shi dama ya gabatar da kansa. Yallaɓai, barka da zuwa zauren.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. To Hajiya so baki riga kin gabatar, kuma kin yi waƙar ma fiye da watakila wacce za ta fito daga bakina. To amma dai duk da haka, nan mu kwatanta a bisa tsari, sunana Jalal Ahmad Arabi, kuma Allah ya kawo ni wannan matsayi ranar 17 ga watan 10 da ya gabata. Na zo na fara aiki ranar 18 ga watan, wato kwana ɗaya kenan bayan samun wannan mukami da Allah ya bani. Kuma ina jin mun kama aiki kenan gadan-gadan tun shigo wannan.
To, a kimanin sama da wata guda kenan da ka kama aiki a wannan hukuma. Ka zo na san ka tarar da wasu abubuwa da za a iya cewa watakila ayyuka ne da suke buƙatar kulawar gaggawa. Shin daga cikin irin waɗannan ayyuka da ka tarar, wane ƙarin bayani za ka yi wa masu sauraro irin inda aka nufa a yanzu, daga watakila a ce nasarorin da ka tarar daga shugabancin baya?
To alhamdulillah, ala kulli hali shi tsari na gudanar da abebaɗe na gwamnati ko na mulki, ba a ce in an zo an kama aiki lokacin suke faruwa ko ake fara su. Kusan koyaushe za ka samu abebaɗe ne da ana nan an zayyana su, suna nan a tsare. To gudanarwa ake yi, kai kawai in ka zo za ka bi kan saiti ne ka ga menene abin da za a ci gaba da, menene abin da ke son gyara, menene abin da za a sake jaddadawa.
Ala kulli hali, zuwa na zo na samu an fara hidimar hajin da ke gabanmu na 2024, wanda na san jama'a za su yi la'akari da kan cewa an gama na 2023. To dama da an kammala akan tara rahoton abin da ya faru, abin da suka gudana, masu daɗin da mara daɗin. Da dama sha'ani na rayuwa dole a samu masu daɗin da mara daɗin. To idan aka tace wannan, daga nan za a ga kurakuran da aka yi saboda shirin da za a yi na gaba. To a zuwa na, na samu an yi hoɓɓasa an fara wannan. To mun duba kuma muna kan dubawa. Duk da na zo an samu 'yan tangarɗa nan da can, to amma ba ma ce ba a fara komi ba. Lalle an fara. Yanzu abin da muka dukufa da yi shine mu tabbatar da mun tsaya kan taswirar da take gaba wanda aka tsara, don kar a samu akasi a tafiyar yadda take.
To masu kallon watakila za su so su san irin tsare-tsaren da ka zo da su.
To, kamar yadda na faɗi, wani zubin abun ba wani siddabaru ba ne. Shi sha'ani na rayuwa za ki samu a duk inda ka samu kanka, musamman sabon guri da aka ce ka zo, wanda gurin nan yana tafiyatar da wani abu na da da ake samun cikas, to za ka zo da yakini da kuma fatar kan cewa za ka zo da wasu 'yan sauye-sauye da watakila za a ga ansar za ta sha bamban da abin da ya faru. Mun zo shi sha'ani na rayuwa ga duk wanda aka ba ma nauyi ko aka ba shi haƙƙi, to sai ya jajirce kuma sai ya yi abu tsakani da Allah, tamkar rai zai fita wani zubin, ba don komai ba saboda ya tabbatar ya idda haƙƙi da aka ɗora a kan shi. Sha'ani na aikin haji duk mun sani, ba sai an nanata ba. Abu ne da yake cikin ɗaya daga cikin shika-shikan addininmu, wanda kuma ɗaya daga cikin shika-shikai ne masu ƙarfi. Kwanakin baya ina magana da abokan zantattuka, na ce sha'ani na haji idan aka yi zurfin tunani, haji ne ɗaya daga cikin shika-shikai da Ubangiji yake cewa duk wanda ya zo gare ni da tsarkaken zuci kamar yadda na kira shi, kuma ya gudanar da wannan ibada, to zai koma ne tamkar a ranar aka haife shi. Shi yasa wani zubin za ki samu duk wahalar da ake tunkarowa akan cewa za a je aikin haji, ga duk wahalar da ba alhaji zai ji ko hajiya da sun dagiya, sai ki ga akwai annashuwar kan cewa lalle an je an sauke nauyi an dawo. To idan mutum ya tattara hankalin shi ya ga irin wannan aiki aka ɗora maka nauyin kai ka gudanar kuma ka tabbatar ya tafi daidai, to ko kin ga ai ba ƙaramin sadaukarwa za a so mutum ya yi ba. Dole ka sadaukar da kanka ka tabbatar akan shi alhajin nan ko hajiya da Ubangiji ya kira, da Ubangiji ya kira baƙi na, to ko sun je sun sauke wannan nauyi cikin annashuwa, cikin walwala, cikin farin ciki. Domin ko kai kanka za ka yi kwaɗayin idan ka bauta musu a daidai wannan tafiyar suka je suka yi, to ko duk addu'a da suka yi suka saka ciki, to aka ma ka samu garaɓasa.
Akwai wasu tsare-tsare da hukumomin a ƙasar Saudiya suka fito da shi a game da wannan aikin hajji na bana. Alal misali batun visa ɗin nan da ganin cewar alhazanmu mun shirya su kan lokaci. Shin kana ganin Najeriya za ta bi wannan tsarin, ko kuma akwai wani mataki da kake ɗauka dai na ganin kun tabbatar cewa mun cika waɗannan ƙa'idoji, mun bi tsarin ƙasar Saudiya?
Sun zo da taswirar ga lokacin da ya kamata a gaya musu adadin alhazai da za su je, ga lokacin da ya kamata a biya, ga lokacin da za su buɗe ba da visa, wanda wannan ɗabi'a na kan cewa a'a, babu komai ai ko da cikin ƙurarren lokaci kafin a rufe filin jirgi za mu je, yanzu kin ga ya kau. To ko kin ga ai akwai ɗan damuwa, domin shi ɗan adam wani lokaci inda ake samun matsala shine ga canji. Canji kuma ya zama dole. To amma yanzu canjin ya zama dolen dole ma, ba dole kaɗai ba. Kin ga sun fitar akan cewa yanzu kwana 50 bayan sun yi shelar ran da za a tsaya Arfa. Domin ina so in tunatar da al'umma kan cewa yawanci bisa ga tsarinsu Ana cikin watan Ramadan, an kusa kammalawa, suke ba da shelar garan da za a yi tsayuwan Arfa, kalanda su ta fara. To sun ce daga ran da suka yi wannan shelar, wanda dama kusan koyaushe kwana 50 kafin Arfa suke wannan shelar, sun ce da sun yi wannan shelar, to kuma ba batun visa daga ko ina ma, kuma ba Najeriya kaɗai ba. To da haka kin ga dole mu yi hatara da haka. To amma kafin a zo nan ma, sun ce ya kamata kuma kafin su buɗe lokacin da za su fara ba da visa 1 ga watan Maris zuwa wannan lokaci da muka faɗi na Afrilu cikin azumi, suna so su san namban alhazan da za ku kawo kowace ƙasa, kuma ba Najeriya ba. Kafin nan kun shirya da kuɗinku, domin kuɗin ma al'umma su sani akan cewa a can muke biya, ba nan muke biya ba. Na san za ki so ki ce aya kuma kuɗi haka ya tsawala. Na san duk wannan ne, amma za mu zo kan wannan gabar. Suna so su san alhazai nawa za ku kai daga Najeriya, kun tattace su, ina kuɗaɗensu, kuɗaɗensu kun saka a account ɗinku a can Saudiya, domin da account ɗin za a biya muhallai, gurin da za su zanna, nan za a biya abinci, nan za a biya zaman Muna, zaman Arafa da Muzdalifa, nan za a biya kuɗin motoci da sauransu. To a tsarin da suke so su yi, suna son daidai lokacin da aka kai ƙarshen watan 2 kun ba mu adadin alhazai da za ku zo, kuma mun duba, mun duba, mun hada da ainihin kuɗin da kuka aiko, eh lalle daidai kuɗin wannan alhazan ne. Sannan sai mu buɗe muku inda za ku fara batun visa. To kin ga shi yasa gudun kada a zo a ce an samu akasi, a ce Najeriya, wa iyazu billah, ba mu fatan haka, a ce Najeriya ba ta yi aikin hajji ba a shekara kaza. Shi yasa muka ce mu kuma ƙarshen watan 12, 31 ko kuma ran 31, ya zama na duk maniyaci an kawo mana kuɗin shi, an kawo mana hoton shi, an kawo mana cikakken bayani a gare shi, gashi wannan shi ne zai yi, don mu ma mu shaida musu akan cewa kafin nan mun tara adadin wanda za su je, mun ɗauki kuɗin. Kuma ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muka ce watan 12, idan suka turo kuɗin ga account ɗinmu na NAHCON, to ba nan magana ta ƙare ba, dan ba nan gizo ke saƙan ba, domin kuɗin da za su aiko kuɗin naira ne. Nairan nan muke so dole nan ma kuma sai mun yi gwagwarmaya tsakanin watan farko na kowace shekara, wanda na sa al'umma sun sani duk wani abu, musamman ma'aikata na gwamnati, kin san har wani suna suke kiran watan farko, watan Januwari, sai a kai babu albashi. To ba ma'aikata kaɗai ba, yawanci ofisoshi na gwamnati da yadda aikin yake, Allah dai kawai bar kansa ne, amma watan farko kowace akan samu matsala. To muna tunanin kan cewa gudun wannan matsalar shi yasa muka ɗauka har zuwa ƙarshen watan 2. Za mu yi amfani da watan 1 zuwa watan 2 mu tabbatar kuɗin da aka kawo mun tace, lambobi da aka turo mana na alhazai masu niyya mun tace, mun kai ga Central Bank, domin Central Bank kuma ita ce za ta kai kuɗaɗenmu ta tura su nan Maka inda za a aikin da su. To kaga idan ba mu tsaya tsayin daka ba, mun gaya wa juna gaskiya, mun bi wannan taswirar yadda take yanzu, to labarin ba zai daɗi ba, kuma ba mu fatan hakan ya faru.
Yallaɓai, to batun yadda ake ciki a yanzu, ganin yadda kuɗin ya yi yawa ba kamar a baya ba da aka saba, shin tafiya kake ganin tafiyar, kana ga za a samu biyan buƙata kafin wannan wa'adi ya cika kuwa?
Allah shi barwa kanshi sani. To amma a koyaushe muna da fata na gari, kuma abin da aka ce mu yi kenan a musulmai, a matsayinmu na musulmai za mu ci gaba da yi, muna fatan hakan zai yiwu. Shi sha'ani na aikin haji da suke na samu wannan dama, bari in gaya wa al'umma 'yan uwana, duk abin da ake na batun haji ana yin shi ne bisa ga dala a duk abin da za a yi. Shi yasa idan jama'a ba su manta ba, nake faɗin akan cewa kuɗaɗen da aka aiko sai mun dangana da Central Bank, su za su aika mana. To dama canza su za su yi su kai a dala, domin kuɗaɗen ai ba na komai ba ne. Kuɗin da duk alhaji zai biya kuɗi ne Wanda za a biya masu jirgi, kuɗi ne wanda za a je a nema mishi masauki, kuɗi ne wanda za a je a nema mara abinci da abun hawa da duba lafiyarsa da zaman shi a Muna da tsayuwan shi a Arfa, ya bi ta Muzdalifa ya dawo. To kin ga duk wani abun in ka tattara ga baki ɗaya, duk a dala ake yin su, hajiya. A yau mun tashi da sanin akan cewa sha'anin tattalin arziki duniya ma ga baki ɗaya, ba Najeriya ba, ya taɓarɓare. To amma kuma sha'ani ne na zamani, Allah shi barwa kanshi sani. To amma na tabbatar akan cewa muna da yakinin kafin komi ya kankama, bi iznillah, wataƙila a samu sauƙi ta wani gurbin, wanda duk sauƙin da za a samu shi zai zo ya zama sauƙi ga ainihin kuɗaɗen da alhazai za su biya na zuwa. Ina fata, ban sani ba, ci da zuci nake ba, kuma na san Allah ba abin da ba zai ba in ya ga dama, kuma muna fatan yayin tun da ya ce mu roƙe shi zai yi. Na tabbatar za a samu maslaha nan gaba insha Allahu da zai sa kuɗin nan ya yi ƙas bi iznillahi. Idan kuma bai ba, hajiya, to kin san shi sha'ani na aikin haji, al'umma kuma ahuwa shi dama Allah ba ya ɗora ba abin da ba zai iya ba. Duk mun san la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kuma a yadda aka yi batun tsarin aikin haji, ibada ce duk za mu so a ce kowa ya je, kowa idan da ya amsa sunan musulmi ya je. To amma fa abu ne liman istata ila sabila, idan za ku iya zuwa ne in akwai abin nahu. To idan alal ga misali Allah bai kira ba ko ba a samu an tara abin da za a tara je ba, sai a ɗauka akan cewa hukuncin Allah kenan. Babu mamaki akan cewa baɗi sai abin ya canza, ko baɗin baɗaɗa sai abin ya canza.
To, amma bana an samu wannan karuwar kuɗin aikin hajji kamar yadda yanzu ka faɗa, miliyan 4.5 ɗin nan aka ce a ajiye ma, amma ana fatan watakila a tsaya a haka. Shin me ya kawo wannan tashinsa haka? Bara an biya miliyan 3, wasu sai suke ganin cewa dama Najeriya an saba kullum abu in ya tashi baya sauka. Shin me ya kawo tsadar bana?
Shi wannan batun aikin haji, biyan shi kamar yadda na faɗi duk a dala ake. Yanzu idan za ki lissafa, za ki samu bara an kashe wataƙila dala 5,500 zuwa dala 6,000. Duk da muna fata Allah ya mana gatar mu yi ƙoƙari mu karya wannan farashi ƙasa. Za ki samu a yanzu ma abin da za a biya kusan wannan ne, domin ba abubuwa da yawa za su canzu in ban da za mu yi tsayin daka akan cewa dole in ka ce kana da shi mu za mu gani, daga gida ne, daga mota ne, daga abinci ne, sai mun sa ido tsayin daka, ba kamar yadda wataƙila yake faruwa shekarun baya ba. A'a, ban ce shekarun baya wanda suka riƙa ragamar ba su yi ba, sun yi ƙoƙarin su daidai gwargwado. To amma bana ɗaya daga cikin tsarin da za mu yi ganau ne ba jiyau ba, da mu za a yi komi. In bai kaga kuma ba sani ba sabo, bai ɓata mu'amala ba na abota ko wani abu, daga jirgin ne, daga gidajen ne, duk za mu ci gaba da mu'amalar mu a musulma yan uwa. Amma kuma alhaji ko hajiya su ne sarakuna, haka su ne tukunna lambawan kafin a kai ga kowa. To kin ga wataƙila za mu samu sauƙi. To kamar yadda nake faɗi, idan kika ɗauka akan cewa an kashe dala 5,500 ko zuwa da 6,000 banan ma fa ba wai za ta canza zani ba ne. To amma idan kika zo canji wurin musanye sai kiga ba zai yi ba. Idan bara ka yi dala 500, a 5,500 ya ta baka kamar dala a naira miliyan 3, yanzu kina maganan kusan naira miliyan 6. To duk abin haka yake tafiya. Amma a gaskiyar magana shine ba Najeriya kaɗai ba hajiya, gaskiya a rayuwa bisa ga tattalin arziki ga da yadda muka sani, musamman 'yan shekarunmu zuwa shekarun baya, Ba wani abu da zai tashi a ce ya tashi ba zai sake dawo ba don kawai Najeriya ne. A'a, wallahi duniya ce gabaki ɗaya. Amma muna fatan Allah ya sauwaƙe, Allah ya kawo mana ɗauki.
Yallaɓai, a kwanakin baya ka gana da hukumomin shugabannin hukumomin alhazai na jihohi da ma masu kamfanonin zirga-zirga alhazai masu zaman kansu. Shin menene makasudin ganawar taku da su, kuma yaya ta kasance?
To alhamdulillah hajiya, kamar yadda na faɗi, sha'ani na ibada ka kwaɗaita wa ɗan uwanka, ku zanna daidai, ku zo cikin ladar tare. Sha'anin aikin haji tamkar dai ka san duk sha'ani na addini yana da buƙatar akan cewa kowa ka ingiza shi, ka tunatar da shi akan cewa ba na mutum ɗaya ba ne. Duka muna da haƙƙi a kanmu na mu tabbatar a inda muka samu kawunanmu nan, abu da ya shafi kula da aikin haji da alhazai, mu yi hoɓɓasa ya zamana mu tafi tare, mu tsira tare. Duk abubuwa da ake samu na gibi da suke jawo tashin hankali, ɓacin rai da rashin gudanar da abun daidai, ya zamana mu ja layi mu ce ai duk za mu iya. To kuma kin ga hannu ɗaya bai ɗaukan jinka, dukkansu abokan tafiya ne. Shi yasa dukkan na ce mu raja'a, mu zanna kan tebur daidai, mu gyara abin da da aka samu kuskure da, saboda dan gaba ya zamana kowa ya yi abin da ya kamata, abin da zai zama daidai, abin da duk za mu haɗu cikin ladan.
A ƙarshe, shin me alhajin Najeriya ko kuma maniyyacin bana zai sa ran gani daga shugabancin Jalal Ahmed Arabi?
A ya tabbatar shi ne sarkin, abin da ya ce mu yi shi za mu yi, domin aikin shi za mu yi, ba aikinmu ba. In kuma muka yi kuskure ya ce mana mu yi kuskure, ya tsawata mana. In yana so ya zo da tsumagiyan shi ma ya buge mu, domin dan shi muka yi, hakkin shi ne. Allah ya ba mu wannan damar mu yi, za mu shiga mu haɗa ladar tare, amma dai dole zai samu walwala, ya samu farin ciki, ya samu jin daɗi, ya samu nutso, ya gabatar da duk abin da zai da Ubangiji mahaliccin shi. Amma kuma kar su manta, mu ma saka mu addu'a.
Masu kallon mu, da haka wannan tattaunawa tamu da shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, wato Malam Jalal Ahmed Arabi, ta kawo ƙarshe. Sai a tare mu a makon gobe idan Allah ya kai mu domin jin wata sabuwar hirar, amma ba mu sani ba da wa za mu zo da shi. Kafin wannan lokacin, yallaɓai, aiwa masu kallon mu sallama.
To masu kallon mu, mun gode ƙwarai da gaske da kuka saurare mu. Muna kuma roƙon a bi mu da addu'a, sannan a bi mu da shawarwari in ya kama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.
Alhamdulillah, jama'a, duka duka anan muka zo ƙarshen shirin namu na wannan makon. A dakace mu a sati na gaba, za mu kawo muku sabon shiri. A madadin abokan aiki na, ni Fatima Umar Bolori nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.